Tarihin Kano. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin birnin Kano ko tarihin masarautar Kano ko tarihin jihar Kano a dunƙule baki ɗaya. To jama'a, yau za mu duba tarihin zuwan Turawa Kano da yadda suka mamaye masarautar Kano ko ƙasar Kano da kuma kafa mulkin mallaka. Kamar yadda za ku iya tunawa masu bibiyar tarihi, su dai Turawa, musamman Turawan Ingila da Turawan Faransa da Turawan ƙasashen Portugal da sauran ƙasashen Turawa, sun himmatu wajen mamaye ƙasashen Afirka domin kafa mulkin mallaka. To tuntuni dama su Turawan Ingila sun riga sun kafa mulkin mallaka a ƙasashen kudancin Najeriya na Yarabawa da Ibo da sauran ƙananan ƙabilun kudanci. Abin da ya rage musu shine shigowa ƙasashen arewacin Najeriya wanda ya ƙunshi masarautu irin su Kano, daular Sokoto da kuma ƙasar Borno. To su Turawan Ingila sun daɗe suna shirin yadda za su mamaye arewacin ƙasar Najeriya. Don haka ne suka shirya sojoji domin mamaye manyan masarautun ƙasar Kano da ƙasar Sokoto da irin ƙasashe na Borno. An ce Sarkin Kano Alu Mai Sango yana ɗaya daga cikin manyan sarakuna da suka yi ƙaurin suna wajen ƙiyayya ga Turawa, kuma su Turawa sun riga sun san wannan, don haka ne suka yi taka tsantsan wajen afka Kano da yaƙi a lokaci guda. An ce babban abin da ya tunzura Turawan Ingila suka nufo Kano don su cinye ta shine abin da ya faru a Keffi lokacin da magajin garin Keffi Ibrahim Ɗanya Musa ya kashe wani sojan Ingila, wato Captain Maloney. To bayan shi magajin garin Keffi ya aikata haka ne, sai ya nufo Kano inda ya samu mafaka a gurin Sarkin Kano Alu Mai Sango. Bayan da magajin garin Keffi Ibrahim Ɗanya Musa ya gudo Kano kuma ya samu mafaka, sai Turawan Ingila suka fusata. Don haka ne gwamnatin ƙasar Ingila ta umarci rundunar sojoji masu kame ƙasashen Arewa da su shirya runduna domin tunkarar Kano. Tarihi ya bayyana cewa rundunar sojojin Ingila ƙarƙashin Kanal Moland sun tunkaro Kano a ranar 29 ga watan Janairu na shekarar 1903, suka kuma ƙaraso Kano a ranar 2 ga watan Fabrairu na shekara ta 1903. To amma kuma a wani ɓangaren sai aka samu akasi cewar shi Sarkin Kano Alu Mai Sango ya riga ya tafi Sokoto domin yin ziyara da kuma yin mubaya'a ga sabon sarkin musulmi, wato Sarkin Musulmi Attahiru. Don haka ne Turawan Ingila da sojojinsu sun kawo Kano ko sun zo Kano kuma sarki baya nan kenan. Don haka ne su waɗannan sojoji na Turawan Ingila suka rabu zuwa ƙofofi uku, wato ƙofar Kabuga, ƙofar Duka Wuya da kuma ƙofar Gadon Ƙaya, a inda suka yi amfani da manya-manyan bindigoginsu wajen karya ƙofofin domin samun damar shiga cikin birnin Kano. Daga nan ne suka samu damar shiga cikin birnin Kano kuma suka tunkari gidan sarki. Masana tarihin Kano sun ce bayan Turawa sun shiga cikin birnin Kano, sai jama'a suka fara gudu suna faɗin ga Nasara nan za su kama mu. Wasu kuma suna cewa subhanallahi, Nasara sun ci Kano. Da isar su gidan sarkin Kano ne wata ƙaramar runduna ta mayaƙan Kano ƙarƙashin jagorancin Sallaman Kano Jatau da kuma Sarkin Shanun Kano Ɗangwari suka tunkari sojoji na Turawan Ingila. Amma kuma Turawan Ingila sun fi su kayan aiki, don haka ne ba a daɗe ana gwabza yaƙi ba aka ci ƙarfin mayaƙan Kano. Daga nan ne Turawan Ingila suka samu damar shiga gidan sarautar Kano, suka kafa tutar Ingila kuma suka tara manyan mutane a Kano waɗanda suke a cikin Kano ba su bi sarki ba, suka shaida musu cewa yanzu sun cinye ƙasar Kano baki ɗaya kuma su ke da ikonta, kuma yanzu sun kafa mulkinsu na mallaka.
Daga nan ne suka buƙaci ganin sarki, aka kuma faɗa musu cewa sarkin Kano Alu Mai Sango ya yi tafiya zuwa Sokoto. Don haka ne Turawan Ingila suka yi shiri kuma suka nufi Sokoto domin su kama sarkin Kano Alu Mai Sango.